Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar kula da aikin haji ta ƙasa ta koka bayan mahajjatiya daga jihar Zamfara ta haihu a Madina. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan cire da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hukumar kula da aikin haji ta ƙasa ta bayyana rashin jin daɗin ta kai yadda wata mahajjatiya daga jihar Zamfara ta ƙetare tantancewar ɗaukar ciki, inda ta isa ƙasa mai tsarki kuma ta haifi jariri a can. Kwamishinan tsare-tsare, bincike da bayanai na hukumar, Farfesa Abubakar Abubakar Yagawal ne ya bayyana haka yayin wata hira da 'yan jarida a birnin Madina. Yagawal ya ce hukumar za ta tuntuɓi masu kula da harkokin hajji na jihohi domin tabbatar da cikakken bincike, musamman ga mata, don kare rayukansu da na jarirai da ke cikinsu. Ya jaddada cewa bai kamata a ɗorawa hukumar jin daɗin alhazai ta jihar ko ta ƙasa cikakken laifi ba dangane da abin da mahajjatiyar ta aikata. Ko da yake ba ina kare hukumar jin daɗin alhazai ta kowace jiha ba ne, amma akwai wasu dalilai da kan iya hassada irin wannan kuskure, in ji shi. Game da ayyukan ɓata gari na masu damfara da bayanin kuɗi musamman a Madina, Yagawal ya ce jami'an hukumar za su ci gaba da wayar da kan alhazai kan matakin kariya. Abin takaici ne kuma abin kunya ne ga musulmi ya nuna rashin tausayi har ya aikata wannan laifuka a ƙasa mai tsarki.
Ita yar uwan da kuka ganta ta zo ta aifu a kasan Madina a lokacin aikin aji jiya jiya da ta Allah ya mata ya bari ta aifu, ta fito da ciki a kasan Najeriya, ta zo ta aifu a kasan Saudiya. She wasu mutane na tambaya, to yanzu lokacin aikin aji ya kusa, yau ga muna cikin first of Zulhijja da sauransu. Shin wannan bauyan Allah da ta aifu ga jini tare da ita da komai, ya da ta yi ta kare a wurin aikin aji? Shin da ta yi aikin aji da wa'anga jini? To wa'angan ga fatawowi duka malumma sun yi su shekaru ɗewa, an ba da mun yi bayanan su shekaru ɗewa. Nake son kai maka waye in na mace wani abu ya faru da ita mai jini, ko na mace da ta zo bayan ta doki mikati ko da before ta doki mikati she dace alhadanta ya zo, ya da ta yi a lokacin aikin aji, ko a ta zo ta aifu, ya da ta yi? To wannan shine fatawan da malumman fikihu suka gwada mana. Wannan video na yi su shekaru ɗewa suna nan, ka duba wannan video ka ji fatawan da malumma suka yi na mace mai jini. Yanzu iyayenmu mata da suka kai Zulhulaifa, she ya dace kin samu jininki ya zo period, to yanzu ya daki domin yanzu
To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.